Assalamu alaikum, sunana Hisari Idi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka, Adon Zamani TV. Channel ce wadda za tana kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani, technology. A cikin darasin namu na yau mun taho muku da wasu muhimmin sirrika guda biyu a WhatsApp da ba kowa ya san da su ba. Sirri na farko shine yanda mutane da yawa sun jima suna neman yanda za su gyara wannan matsala a WhatsApp. Za a turo ma foto ko bidiyo ko waƙa ko document, za ka neme su ka rasa inda sun shiga. Ba za in ka diba a can cikin gallery naka ba za ka same su ba, ka diba cikin bidiyo ko ina ka diba ba za ka gansu a cikin wayarka ba. To za mu nuna muku ta yanda za ku magance wannan sirrikan, ta yanda dukkan abin da aka turo muku da zaran kun shiga wayanku za ku same shi in dai har a WhatsApp ne. Sirri na biyu kuma sirri ne yanda za ka daidaita rubutu a WhatsApp, manya, madaidaici ko ƙarami. Wannan sirri ne guda biyu da mun ta muku da shi a cikin wannan darasin namu na yau. Amma ina roƙon ku, in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana like, ku danna ƙararrawa ta yadda za mu kasance da ku a cikin sabon bidiyo namu. To kamar da yadda muka yi muku bayani, za mu yi minimize a nan wannan wurin haka. Za mu shiga cikin wannan WhatsApp namu wanda za mu yi amfani da shi domin mu nuna muku wannan hanyar da muke muku bayani a kanta. Da farko dai za mu shigo nan wannan wurin, ga nan more and forth kenan kamar haka. To za mu shigo nan wannan wurin inda cikin settings nan ne inda kake shiga ka canza foto a profile naka. To kenan in dai har mun shigo nan, wajen da za mu shiga shine wannan wurin kamar haka. Nan kun ga za ku ga cewa wannan wajen ga nan sun sa "Show newly download media in your phone gallery". Abinda suke nufi, yanda za ka ga dukkan media naka da ka yi downloading ɗin ya da an turo ma shi a WhatsApp. Yanda in ka diba cikin gallery wajen bidiyoyi da sauransu, in ka diba za ka samu dukkan abin da aka turo ma. To mutane da wannan matsalar shine suka jima suna mai bayani a kanta, wanda ba su san yadda za su daidaita wannan matsalar nasu ba. To da zarar kuka shigo, kun ga za ku same shi a kashe kamar haka. A kashe haka za ku gane shi. In dai har kuna da wannan matsala, to a kashe ne za ku same shi. To in ka same su a kashe, za ka buɗa shi kamar haka. Kun gani? Kun ga ya buɗa yanzu ko? To haka da zaran yayi haka sai ka bar shi a haka. In yana a kashe shine kana samun wannan matsalan. Da zaran ka riga ka maido shi haka, to za ka shigo nan ƙasa. Wannan shine sirri na farko da muke muku bayani akan shi, wanda ta yanda ba za ka yi asarar bidiyoyi, waƙoƙi, foto da sauransu an turo ma a WhatsApp ba. Sirri na biyu kawai kamar yadda muke muku bayani shine in kuka shigo nan daidai wajen da za ku daidaita rubutunku a WhatsApp. Kun gani? Za ku ga cewa mu yanzu yana bisa medium. Kun gani? To yanzu muna iya maida bisa small nan ne haka. Kun gani? Kun ga rubutun yanzu namu yanda ya koma. To ku tsaya, yanzu za mu iya maido shi a nan wannan wurin kamar haka. To ku tsaya. Kun gani? Da zarar mun maido shi, za ku ga duka da yanda rubutun mu yake. To in muna son kuma rubutun mu ya iya kasancewa ƙanana ƙanana, to har yau jiya za mu koma, za mu shigo nan. Nan wannan wurin shine ƙanana ƙanana ɗin kenan. Kun gani? Sai rage girma. In muna son kuma su ƙara girma, za mu maida kamar haka. Kun gani? In kuma muna son kuma su ƙara, to kun gani nan shine wannan sirrin ta yadda za ka ƙara ma rubutunka girma ko ya zama ƙarami da sauransu. To yanzu za mu bar namu a wannan zaɓin na farko a nan wannan wurin small kenan, za mu bar shi a nan kamar yadda kuke gani. To wannan sirri shine wanda mun ce za mu nuna muku shi a WhatsApp. A nan ne muka kawo ƙarshen darasin namu na yau. Muna godiya daga Hisari Idi, Adon Zamani TV. Amma don Allah ka amince a danna mana subscribe. Muna godiya ta yadda kuke ba mu ƙwarin gwiwa bibiyan mu a kowane lokaci. Hakan shine yake ƙara mu ƙarfin gwiwa wajen binciko kowane irin sirrin mu ga cewa mun magance muku shi a wayoyinku na hannu, insha Allah.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima,